Aka shuka a nan, ko in ce rashin haƙuri shi kawo mai aka shuka a nan. In aka yi haƙuri, ko mai aka shuka a za ta fito ne. In alkama ce ko shinkafa ko ƙarangiya, aka ga za ta fito, kowa zai gani. Kamar inda aka sani, Inuwa shine ƙanina wanda yake bina, kuma tunda Allah ya sa muka zo wannan duniya muke tare da shi. Kuma da yawa mutane a nan ba su san shi ba, saboda shi duka karatunsa mafiya yawa ba a nan jiha ya ba, ya yi a wajen jihar nan, ya yi karatu a ƙasar waje. Kuma shi ma'aikacin gwamnati ne, gwamnatin tarayya, wanda ya yi aiki a ɓangaren gandun daji, wanda daga ƙarshe ma ya yi aikin koyarwa. Duk wani wanda yake kuma wannan sashi na gandun daji da na ƙasa da na jihohi, mafiya yawa da sun san shi. Mutumin kirki ne, mai biyayya, kuma wanda yake son zumunci ƙwarai da gaske. Kuma yanda wanda suka san shi suke maganarsa a wannan lokaci, musamman da ya rasu ɗin nan, abin ya bani daɗi, ya bani farin ciki. Ba abin da za mu ce sai dai Allah ya ji kansa, Allah ya albarkaci zuri'a da ya bari, Allah ya albarkace mu gabaki ɗaya. Wanda wasu suke ganin ba daidai ba ne, wataƙila shi ke ganin daidai ne. Yayin da ya fahimta abin da yake ɗin ba daidai ba ne ya gyara, to ai wannan na ganin ba wata matsala ba ce. Saboda haka niyya, kowace irin niyya yake da ita, wannan kuma shi ba kansa sani. Magana ce ta lokaci, in abin da kake faɗa haka ne ko ba haka ba ne. Ai Bahaushe yana cewa me aka shuka a nan, ko in ce rashin haƙuri shi kawo me aka shuka a nan. In aka yi haƙuri, ko me aka shuka a za ta fito ne. In alkama ce ko shinkafa ko ƙarangiya, aka ga za ta fito, kowa zai gani. A'a, babu wani maganar tattaunawa ta ƙarƙashin ƙasa. Amma dai abin da na sani shine duk wanda yake a matsayin shugaba ko a nan jiha ko a wani guri, musamman dai wanda yake harkar siyasa, ya zama wajibi wato ya fahimci yadda abu da yake na daidai da wanda yake ba na daidai ba. Wanda yake na daidai ɗin ko tun da farko ya kamata ka yi. Amma in ma ba ka yi da farko ba, ko a tsakiya ko a tafiya ta tafiya, duk wannan ai ba wani matsala ba ce. Babban abu dai kuma shine na gyara. Duk wanda ka ga ya yi tafiya mai nisa, Allah bai ba shi ikon gyara ba, to ka ga wannan inda babban matsala ce, to yanzu ta daɗa samun girma sosai. Saboda haka muna dai gode wa Allah kuma muna addu'a Allah ya ji ƙansu wa'annan da suka rasu, wanda wani abu ai ko menene za a yi. Kuma dama ce da zan gode wa dukkanin 'yan uwa da abokan arzika a wannan jiha da ma wajen jiha, wanda suka zo ko suka yi waya ko suka turo, ko kuma waɗanda suke karɓar gaisuwa jihohi da yawa a Najeriya, sai su gaya mun cewar sun je wajen jagorori na Kwankwasiyya da sauran 'yan uwa da abokan arziki sun yi gaisuwa. Wasu kuma su bugo su ce ga shi an zo an taru ana yi wa Inuwa gaisuwa, ana addu'a. To muna gode musu ƙwarai da gaske a duk inda suke. Allah ya saka musu da alheri, kuma Allah ya ba da ladan duka wa'annan addu'o'i da suka yi masa. Mu kuma Allah ya kyautata namu zuwa. To ai abin farin ciki ne, abin murna ne, kuma abin jin daɗi ne ni a guna da kuma dukkanin 'yan uwa da abokan arzika da suke jihar nan da ma wajen jihar nan. Mu muna siyasa domin ci gaban al'umma gabaki ɗaya. Ba ma yin siyasa don gaba, ba ma yin siyasa don wani kece raini ko yin wasu abubuwa don a ɓata wani ko a ci mutuncin wani. Wannan shi ne ya sa na shiga harkar siyasa. Ina aikin gwamnati a Kano shekara 17 na yanke na shiga harkar siyasa. Kuma.
Kuma dalilin da ya sa kenan na shiga, ina ganin kullum ba za ta yi ka zauna a waje ɗaya kana sukan wasu ba daidai suke ba, kai kuma ka ƙi ka shiga kai. Saboda haka abin da yayi ina ganin dama haka ya kamata, da kowa ma ya fahimta da abin da ya kamata kenan a yi. Mu daga ɓangaren mu, na sani ba wanda zai so ya ba da gudummawa a kafa gwamnati ko ta ƙaramar hukuma ko ta jiha ko ta tarayya ya kasance ya ce baya son ta. To amma yanayi ne na rayuwa. Idan shugabanni suka ga tafiya ba za ta fi kyau babu kai ko babu ku, to ka ga gudunmuwar da za ka bayar shine ka koma waje ɗaya. Kuma alhamdulillahi, na tabbata wannan zuwa da ya zo gaisuwa, mutane da yawa za su yi farin ciki. Ba mamaki wasu su yi mamaki, amma dai abubuwa ne wanda suke na siyasa. Muna addu'a Allah ya sa dukkanin wannan abubuwa da suke faruwa a jiha da ƙasa ya zama mana alheri gabaki ɗaya. Duka abin da ka faɗa duk ba mamaki. Amma dai babban abin da na sani shine a kowane lokaci mutum ya yi wani abu